A har yanzu wasu matasa na shirin fara gagarumar zanga-zanga gobe-goben nan saboda a kawo musu ƙarshen EFCC, domin sun ce EFCC ta takura musu. Wannan ya samo asali ne bacin da hukumar EFCC suke mamaye jiya a garin Lagos cikin dare, a yayin da suka ci nasarar kama kimanin mutane 117 waɗanda ake zargi da damfara a intanet, wato dangin 'yan Yahoo Yahoo kenan. Wasu maman da suke a cikin daren jiya a hotel hotel suka dinga zuwa. To a nan ne faɗaya daga cikin CCTV ɗin wani hotel ɗin ta nuna yadda masu daga cikin ma'aikatan EFCC ɗin suke dukan wata mata. Bara ku ga yadda ake suka ɓalla ƙofar, kun gani, kun gani, an ɓalla ƙofar, kun gani, kun gani, kun gani. Zan iya saka muku dukan a nan ba, amma ƙarshe suka bata duka, suka feffelle, sannan suka fita daga cikin wannan ɗakin da aka balla. Amma kamar da labarin yake yawo, an ce ana zargin wasu daga cikin ma'aikatan hukumar EFCC da harbe-harbe da jiwa wasu daga cikin customers ɗin waɗannan hotel ɗin ciwo. Ni ga jaridan masu ƙwallafa da cewa wannan matar fa da ake duka manajan ɗaya daga cikin hotel ɗin ce da ta shiga ɗakin ta buɗewa, suka banke, suka faffalla mata mari. To washe gari ne fa hukumar EFCC suka yi post, suka ce a sakamakon sumaman da suke a daren jiya sun kama kimanin 'yan ta'addan intanet kimanin 117. Sannan kuma daga baya chairman ɗin EFCC, wato Olukayode, da ya umarci da a ce ai arrestin ɗin wannan officers ɗin da suka yi wannan baram, domin kamar yadda ya faɗa ya ce it's an unprofessional conduct. Sannan a ƙarshe ya tabbatar da al'umma da cewa ba zai kawo ƙarshen wannan baram da wasu daga cikin jami'an hukumar EFCC suke yi ba sa ka'ida ba. Yanzu dai mu zuba ido mu ga yadda gobe za ta kasance, shin za a yi zanga-zanga ko kuwa ana samu dace.